Musulunci, wanda irin wannan salon naka zai canza musu tunani, su fara tunanin wani abu saɓanin abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Da wannan dalilin ne suka ce matuƙar in aka bar ka ba tare da an bibiyi al'amarinka ba, to gaskiya zai iya taɓa matsala da ake fuskanta a yanzu a Katsina State na rashin tsaro da tashin tashina na rigingimu iri daban-daban. A ce kuma gashi ka shigo da wannan salon naka da'awar, to da wani matsala Katsina za ta ji da shi? Za ta ji da matsalar da take ciki ne a yanzu, ko kuma za ta ji da matsalar da kake shirin ka samar musu da shi, wanda su kuma ba su shirya ɗaukan wannan matsala da kake shirin ka samar musu da shi ba? A daidai wannan gaban ne suka ƙara da cewa in ana magana na ilimi, matuƙar an sami wani saɓani na rashin fahimta dangane da karantarwa na addinin Musulunci, to lallai ba ta wannan tsarin da ka zo da shi ya kamata a bi ba. Tsarin da ya kamata a bi shine tsarin da magabata na ƙwarai suka zo da shi wajen warware ire-iren irin waɗannan abubuwa da kake ambatowa a tsari na karatunka, wanda kai tsaye ya nuna cewa baka da ilimi akan abin da kake faɗi, baka da masaniya akan abin da kake faɗi. Haka kuma kai kana faɗi abubuwa ne wanda suke da alaƙa da ra'ayinka da abin da kake ganin shi a zahiri, wanda kuma ilimi ne kaɗai zai iya warware shi. Haka kuma suka buga da bugu da ƙari suke cewa babu ta yadda za a yi duk wani musulmi da yake so ya fahimci karantarwar Musulunci ya ce kaɗai ta hanyar karanta Ƙur'ani ne kaɗai zai fahimci addinin Musulunci, ba tare da ya nemi fassarar Musuluncin a wajen ɗan aika da aka turo ga wannan al'umma ba, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abu da za a bullo da shi ta wani abu daban, to ya zai saba kai tsaye ga wannan karantarwa na addinin Musulunci, matuƙar ba fassarar shi daga wajen Muhammad sallallahu ka same shi ba. Wanda kuma babu kokonto wannan abin da kake yi kana da cikakken masaniyan abin da kake so ka aika samar wa kanka, wanda kuma kai ka fi kowa sani. Wannan salon karantarwar da kake kai tsaye yana bayuwa ne ga kaucewa ainihin tsarin da aka san addinin Musulunci ya zo da shi ta hanyar karantar da al'ummar wannan addini. Ba wani abu ba kake so ka yi ba, shine kawai kana so ka kawar da tunanin al'ummar Musulunci akan tsarin da karantarwar addinin Musulunci ya zo da shi. Wanda kuma hakan babu kokwanto ya yi kamanceceniya matuƙa na kurkusa da tsarin karantarwar Muhammad Marwa, wato Mai Tatsine, wanda ya zo Kano State, da kuma Muhammad Yusuf, wanda ya je aiwatar da wannan karantarwar tashi a Maiduguri. Hakan ya gadar da tsanani da ƙiyayya da tsanantawa akan addini. Ƙarƙashin haka ne ya samar da wani nau'i na karantarwa mafi muni wanda ya lalata tattalin arziki, ya lalata tsari na mu'amala na yau da gobe, haka kuma ya lalata abin da tsari na dokar ƙasa ta tsara ta hanyar rusa zaman lafiya da kawo tashin tashina a cikin al'umma. Wanda kuma daga ƙarshe suke tabbatar ma da abin da suke buƙata na kai a cikin gaggawa. Na farko shine suna da bukatan ka fito kai tsaye a bayyane ta mafaka ko kuma ta kafar da kake yada wannan da'awar taka ta hanyar ƙaryata abin da kake faɗi, cewa wannan abin da kake faɗi gaba ɗaya abu ne wanda ya saɓa wa karantarwar Musulunci. Haka na biyu, suna da buƙatar ka fito kai tsaye ta hanyar neman afuwa sakamakon wa'annan zage-zage da ka dinga furtawa ta hanyar fatar bakinka.
Haka na uku, suna buƙatar ka yi umarni ga media team ɗinka wanda suke lura da shi yau da gobe ta hanyar goge duka waɗannan abubuwan da ka ba su dama su yaɗa, wanda barinsu a kan page ɗinka zai iya shi ma wani hanya ne na gadar da matsaloli wanda ba a san ina ne ƙarshen su zai kai ba. Da wannan dalilin suke so kuma su ja hankalinka da cewa ka sani wannan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna masoya ne ga zaman lafiya kuma masu ƙaunar a zauna lafiya, ta yadda duk abin da suke ƙoƙari su yi, suna ƙoƙari ne su isar da shi ta hanyar samar da zaman lafiya, wanda in har ka ci gaba da abin da kake yi, ka sani cewa suna da dalilai da hujjoji kamar yadda suka bujiro a nan da waɗanda ma ba su bujiro a nan ba, ta yadda za su yi amfani da shi wajen tabbatar da bibiyan da hanyar da doka ta tsara don a hukunta ka ta hanyar da ya dace. Suka ƙara kuma da cewa suna baka dama daga nan zuwa kwana 14 daga ranar da wannan wasiƙa ta shiga hannunka na ka gaggauta isar ko aiwatar da waɗannan abin da suka nema tattare da kai, ta yadda in ka gaza daga yin haka, to za su ɗau matakin da ya dace a kanka. Daga ƙarshe kuma muna so al'umman musulmi su sani na Najeriya da wajen Najeriya, wanda duk wanda ya ji wannan saƙo nashi da sunar shine bayanin abin da takaddan nan ta ƙunsa, to ya sani cewa lallai ba haka ba ne. Wani labari na daban ya kawo cewa da yake 'yan Shi'a da 'yan ɗarika ana zagin su. Wannan wani hanya ne dama mun san shi da irin wannan ɗabi'a na neman gangami don a haɗa kai saboda a tada hankalin al'umma don faɗan ya faɗaɗa. Wanda saninmu ne cewa Malam Yahaya Masussuka duka wannan ɓangarori guda biyun ba wanda ya bari. Daga ɓangaren 'yan Shi'a akwai wurare daban-daban da ya ambaci cewa maganan Husaini da suke ambato ko Husainiya babu ita, saboda haka tarihi bai ma san da ita ba, da amfani da kausasan kalamai na nuna cewa 'yan Shi'a wato suna kan tafiya ne wanda ma shari'a ma ko musulunci ma bai ma san da shi ba. Wanda babu kokonto duk wanda ya fito ya faɗi wa duniya irin wannan abu daidai yake da rusa ma tafiyar Shi'a yake gaba ɗayanta. To ta yaya wanda yake da wannan ra'ayi akan tafiyar Shi'a har zai zo kuma ya ce zai kawo Shi'a wani kariya ta hanyar nuna cewa ana zagin su, saboda haka dole a taru a ga yadda za a kwato musu 'yanci? Kun ga wannan magana ce maganar banza. Haka kuma a ta fuskan ta ɓangaren 'yan ɗarika da yake magana cewa ana zagin iyayensu, ai ba kai ya kamata ka fito kai wannan maganan ba. Fitowan kai wannan maganan ya zo da mamaki, wanda babu kokonto su ma kansu 'yan ɗarika abin zai zo musu da mamaki. Kai da kake cewa mutanen da suka ginu akan addinin mafarki, addinin da gaba ɗaya a soki burutsu ya tafi, kake ɗauko littafinsu da kake ambato cewa ana zagin littafinsu Jawahirul Ma'ani, kake fito da wasu maganganu kake aibanta su a kai na cewa ga abin da Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya faɗi, kake suka akan Salatul Fati. To ta yaya za ka shigo da wannan a matsayin mafaka? Saboda haka 'yan ɗarika ku fahimci cewa wannan abin yana yi ne don kawai neman gangami, dubi da irin wutan da ta taso gaba gare shi. To saboda haka al'umma, a taƙaice abin da nake so ku fahimta cewa shine duk abin da ya faɗi a cikin wannan takarda da sunan ita takardan abin da ta kunsa kenan, babu gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kuma dama ba abin mamaki ba ne don ya so da irin wannan salo, mun san shi mutum ne wanda shi yana ganin yana da wayo ko wani abu mai kama da haka. To ku sani dukanku gaba ɗaya ba wanda ya bari a cikinku. To saboda haka duniya su sani wannan shine a taƙaice abin da wannan takarda ta kunsa na lauyoyin da suke wakiltan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suka rubuta wa Masussuka kuma suka bashi wannan takarda hannu da hannu, kamar yadda ya faɗi, 18 ga watan 6 2026 ya karɓa. Date ɗin da aka kai kuma aka rubuta 15 ga watan 6 2026.